Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Kalangu da ya saba zuwa muku a kowace ranar Asabar da sanyin safiya, a yadda muke tattauna da ƙwararru waɗanda suka ƙware a ɓangarori daban-daban. Wasu zaka ga ƙwarewar tasu ta shahara ne a ɓangaren abin da ya shafi waƙa, wasu fina-finai, wasu kwalliya, wasu gashi nan da dama dai, inda muna kawo muku mutane waɗanda suke burge ku ƙwarai da gaske. Wasila, barka da kasancewa.
Barka da kasancewa tare da mu a sabon shirin Kalangu na tashar Liberty.
Na'am, to kuma ina ganin ba mu faɗa musu sunana Abubakar Sadiq Galadima.
Sunana Wasila Ismail Ciroma.
Na'am, wanda za mu jagoranci gabatar muku da wannan shiri na Kalangu a sanyin safiyar yau. Wanda kin san shirin Kalangu, ina ganin mu muke tashin mutane daga bacci, wasu daga bacci, wanda wasu kan yi sammako na musamman. Ko da ke rana ne wanda ake girgiza jiki, ina ganin daga nan mu ma za mu fita ko kuma mu dinga fara zuwa kafin mu fara shirin insha Allah. Rana ne na girgiza jiki. To wannan kenan, ban sani ba Wasila, zaki musu albishir ne da wa muke tare a cikin shirin na Kalangu a yau?
Eh to, a yau muna tare da wadda kowa ya santa, babba da yaro kowa ya santa. Shahararriya ce a fannin da ta fi shahara, ta shahara sosai a fannin ta sosai, wanda tana mutane da dama suna santa, tana burge su. Wani idan ba ta a cikin fim ma baya son kallo, yana son kawai ya saka TV a gaban shi ya ganta kawai ta fara abubuwan ta, ya ta dariya, ya ji daɗi, ya ji nishaɗi.
Kuma ke sa abin burgewa da na zauna kusa da ita har ɗan tsore-tsore nake saboda yanayin da take.
Eh to, za ta iya baka tsoro saboda takan fito a muguwa. Amma kuma tana fitowa a me
Eh, dama mutane suna so su ga ya take, shin da gaske ne haka
Ok, za ka ji tsoronta saboda tana dukan surukanta. Gaskiya ne. Takan ci ɗan mara ta daki surukinta.
To wannan kenan, muna farin cikin gabatar muku da wacce za mu tattauna da ita a cikin shirin a yau, wato Saratu Gidado, wanda Saratu Gidado ne ba baƙuwa bace kamar yadda Wasila Ismail ta faɗa. Ƙwararriya ce akan abin da ya shafi shirya fina-finai tun a da da kuma yanzu ɗin. Idan muka ce tun a da, za mu ga cewa fina-finan da sun bambanta da na yanzu. To ta ga jiya kuma ta ga yau a harkar Tana kan gani.
Tana ma kan gani.
Hajiya Saratu Gidado da su, barka da shigowa ɗakin mana da shirye-shirye.
Assalamu alaikum, barka ka dai.
To barka dai. Wasila, kamar yadda muka gani dai, yadda shirin ya gada, duk wanda ya shigo, mukan so a taƙaice ya ba mu halin da ya kunce takaitaccen yadda aka yi tsinci kanshi a wannan sana'a ta shirya fina-finai, wanda mun san kin daɗe a ciki, kuma ba wai mun san cewa kusan kowa ana karanta tarihin ki a social media, ana karanta a ina, wani ma shirye-shirye da kika yi a baya a kafofin yaɗa labarai kina ana tambayi kin sani, amma kuma har ila yau kamar yadda muka sani al'ada ne na shirin.
Ina koyar da English, Social Studies da PHE, Physical Health Education. Ya subjects uku nake koyarwa a class 6, gidan Galadima Primary School da ke cikin tsakiyar birnin Kanon Dabo a Gwale Local Government. To ganin yara ne ke karuwar tarbiyya da kuma ilimin da Allah ya bani, sai na ce to shikenan, bari in shiga harkar fim domin manya ma su karu da ilimi da basirar da Allah ya yi mini. Karuwar kuma ita ce ta sigar wasan Hausa, wasan kwaikwayo. To shine sai na deciding sai na bar teaching ɗin kuma sai na dan taura me ake cewa ba tuna amma kuma na karkato kaina ga harkar wasan Hausa.
Kika ɗan karkato da
Na, to wannan kenan. Kuma kamar yadda muka sani, za ka ga cewa duk lokacin da mutum zai shiga irin wannan harkoki yana fama da wasu irin tsaiko ko matsaloli, wasu su dinga kamar yadda yawanci mutane da muka gayyato da manyan da ƙananan 'yan wasan, za ki cewa kafin su shiga sun tadda wasu matsaloli sosai, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. A ɓangaren ki fa?
Kafin na shiga wasan Hausa?
Da kika ce za ki shiga.
Yana nufin Ko irin kafin ki shiga, ko a family, a gida haka, akwai wanda ba su aminta da sauransu ba.
Ya nuna rashin amincewa
Eh to haka ne, ai dama dole sai an samu ɗan wannan matsalolin kaɗan. Na samu har ga Allah, mahaifiyata lokacin tana da rai, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama da dukkanin waɗanda suka rasu.
Amin. Amin.
Ita ce yan uwanta na cewa me yasa ta bani na shiga wasan Hausa, sai ta ce ai ta ga sana'a ce kuma kowa da yadda Allah ya kaddaro mai hanyar cin abincinsa. To sai ta ce min ko zan daina, na ce to ai kafin a yi ne ake haka, tunda na riga na fara kuma kin sa min albarka, kar ki damu da maganar mutane. Mutane duk abin da ka yi ba daidai ba ne gunsu. Sai su abin da suke yi su shine daidai a gunsu, amma abin da wani zai yi ba daidai ba ne. Saboda haka idan ana tafi nake mata na kwantar mata da hankali, ana biye ta maganar mutane ba abin da za Malamai ana gulmarsu, duk wani wanda kika sani ana gulmar shi, kuma ana cewa ya yi kaza ko kuma a'a bai dace yake wani abu ba. So kai tsakaninka da Allah a zuciyarka, duk abin da za ka yi ka tabbatar fi sabilillahi kake, kuma ka tabbatar da kyakkyawar niyya, kyakkyawar zuciya kake. So wallahi tallahi Allah zai taimake ka akai. To yau sai ta ce haka ne. To shikenan, ta ji daɗin wannan kalma ya ta ce kuma wallahi na shiga harkar wasan Hausa na fi sabilillahi da niyyar yi sana'a ce kuma in samu abin rufin asirin kai na. Tunda duk sana'a kowa ai baya yi don sha'awa, sai dan ya ƙaru.
Dan ya ƙaru.
Eh, to haka wasan Hausa business ne. Kasuwanci ne, na yi samu samu ba ka yawon maula ko ka je kana sata ko kuma kana, to idan kana da sana'ar kowace iri ce daidai gwargwado, kuma sana'a da kowa ke ganin ta a buɗe take ba a ɓoye ba.
A buɗe take.
To saboda haka wasan Hausa sana'a ce, sai ta ce haka ne. Na ce to ki haƙuri, ki ƙyale su, ki toshe kunnen ki, wata ran sai labari za su ga kyan abin. Ko an waye gari gashi.
Na'am. Sun gani.
Alhamdulillah, eh.
Na, to har ila yau akan abin da ya shafi farkon fara wasan Hausan ki da kika shiga, duk wanda ya shiga zai ce farko da ya shiga ya fara tarar da wani kaza wanda shi ya kara mishi kwarin gwiwa a harkokin shirya fina-finai. A ɓangaren ki fa da kika shiga, su wa kika tarar, sannan kuma wani irin goyon baya suka baki har kika kai matsayin da kike?
To kafin dai na shiga ne sha'awa, sai na ga Ibrahim Mandawari yana burge ni a wasan Hausa tun kan shiga. Kuma sai na ga Hauwa Ali Dodo, ita ma tana burge ni, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Eh, wa'annan biyun da na gansu, to sai da encouraging ɗina na shiga wasan Hausa. Kuma har na shigo, alhamdulillah, muna mutunci da su ba Allah ya raba mu da Hauwa Ali Dodo lafiya. Muna aiki da ita, muna shan, muka zama ma kamar aminai da ita wallahi.
Wasila, ban sani ba ko Saratu Gidado za ta yi tuna fim ɗin da ta fara yi a duniya lokacin da ta shiga harkar fina-finan Hausa.
Za ta iya tuna mana ai ta yi.
Gaskiya ne.
Idan an yi su da yawa.
Eh, ba zan manta ba, na yi wani fim ne farko sunan shi Feleke, scene ɗaya na yi da marigayiya Hajiya Amina Dumba. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama.
Amin.
Na fito ƙawarta a lokacin. Scene ɗaya ne sunan shi Feleke.
Daga nan.
Da su Jamila Haruna duka, Allah ya ji kansu. Labarin akan ta ma yake.
So a Wannan fim na Feleke, ya kika ji ranar farko da aka ɗora miki kamera?
Sai aka ci gaba. To abin da isa ban ji komai ba, na ɗaya da shekaru na na shigo, da girma na na shigo harkar fim. Ba 'yan mata ba. Na biyu kuma, dama ina tsayawa gaban aji.
A gaban mutane.
Eh, in tashi in magana.
Kin saba da crowd.
Na saba da mutane. Saboda haka taron mutane, da haka kin ga ban ji wani ɗarɓar na ga jama'a a wuri ana muna acting da su, ban ji komai ba, na normal.
Na'am, to kaman yadda kika fara ɗin zuwa yanzu, misali, na san ke fina-finai da dama, kuma da kika zo yawanci fim ɗin da zaki fito sai a riƙa gani yawanci mutane ma kamar yadda na faɗa yanzu da kika zauna a kusa kila gaba na ya faɗi ko wani abu. Ya aka yi kika fara fitowa irin waɗannan abubuwan? Sannan muna so ma mu sani, ko in ce masu kallo suna so su sani, shin wai halin ki ne faɗa ko kuma yaya ne, me yasa aka riƙa sa ake yawan saki a irin wannan ɓangaren?
To, ka san shi ka shigo fim lokacin ma ban san me ya ake ba. Duk wannan aiki na faɗa ko rashin yin faɗa a fim ko wa'azi a fim ko me ma a fim ko kuka a fim, to ai na darakta ne. Shi ya ga dama suke ɗora ni akan haka. Ni na shigo ban ma san me nufin darakta ko producer ba. Da ni harkar teaching line na karanta. Saboda haka a secondary school, a higher institution kuma na karanta business administration ta nan Kaduna Polytechnic.
Masha
Nan na gama. To saboda haka ni dai na ga ana ta ban role. So irin wannan tambayar sai dai ku wa directors. Yaya suke ba mutum negative role da kuma positive role?
Ya fi zama da shi.
Eh, sai su gaya muku dalilin bashi.
Na'am.
Ni dai na ga ana ban, kuma da yake na sa ran zan, sai na ga na iya.
Sai kika juya abin kawai.
Eh, negative role din na rigima din.
Na'am, kamar yadda kika faɗa, kin yi magana akan karatun da kika yi yanzu. Shin kin shiga harkar fim ne sannan kika ƙarasa karatun ki, ko sai da kika kammala karatun ki gaba ɗaya ma sannan kika?
Eh to, sai na gama karatu na gaba ɗaya, na gama Kaduna Polytechnic. Ina da national diploma a business administration. Na tafi London, na je na certificate course a human psychology na wata 9 a London, sai na dawo. To sai na gama karatu na tukuna. Bayan na yi aure, na fito kuma cikin ikon Allah na shiga harkar koyarwa a primary school, sannan kuma taho harkar.
To wannan kenan. Har ila yau a ɓangaren abin da ya shafi fina-finai.
Mun san cewa duk wanda zaka ga yana fim yanzu, musamman mutane da suka daɗe irin ku, za ga mutum har ila yana producing, sannan kuma yana shirya fina-finan, yana shiga ciki a yi da shi. Wani ma za ka ga har waƙa ya haɗa. Ban sani a ɓangaren ki ba ko kina haka?
To, da yake ra'ayi riga ne, ni dai a harkar fim kawai acting nake. Ban taɓa producing fim ba, ban taɓa directing fim ba, ban taɓa rubuta story ba, ban taɓa komai da ka sani, ban taɓa yin lighting ba, ban taɓa yin camera woman ba, ban taɓa komai ba. Ni dai acting nake. Mutum zai shirya fim ɗinsa, zai kirawo ni, zai biya ni, zan mishi acting a cikin fim, shi kenan. Ni actress ce.
Ya baki script ki karanta, ki mishi abin da ya sa ya. To, bayan acting film yanzu dai, as tun da shi kike yi. Bayan acting akwai wani abu daban, wani sana'a na daban da kike yi naki personal, naki daban?
Eh, akwai su guda biyu. Na ɗaya, ina da NGO mai suna Daso Entertainment. Ko kuma in ce kamfani dai, Daso Entertainment Limited. Wannan kamfanin na da na buɗe, na mai rajista da CAC da komai, da office ɗinmu da komai da ma'aikata kuma. To, wannan aikin da muke yi a wurin shine muna aikin taimakawa gajiyayyu da marasa ƙarfi da su ne less privileged ko? Da turanci. To, muke aikin taimaka musu, mu fidda kuɗinmu na kamfani, mu siyo kayan abinci, mu je ƙauyuka muna rabawa, ko mu je gadon asibiti muna ba su kuɗi a envelope, mu sa a cikin farar envelope muna ba marasa lafiya a asibitoci, ko kuma mu je asibitin mahaukata, mu yi abinci a gida, mu tafi da ma'aikatanmu mu ci, muna rawa muna wasa da su mahaukata mata. Eh, mu ci abinci sosai da take away, kowa a bata da kaji a soya duk a tafi da shi.
Su ji daɗi.
Da lemo da ruwa, duk yana nan a Instagram handle ɗina da YouTube channel ɗina mai suna Saratu Daso TV. To, duk mun yi posting a nan. To, aikin taimako wannan kamfanin yake yi. Kuma muna samun taimakon wani sa'in daga account ɗin, bank account ɗin, wani sa'in kuma manyan mutane in sun gani sun yaba da yanda muke yi kamfanin Daso, sai dama muna saka account number mu, bank account number muna sakawa, sai su turo, kuma muna saka number waya don a tabbatar eh ɗin ne ni ce a ji muryata. Muna saka number waya ta office, sai a kira, sai a ji eh muryar nan ita ce. To shikenan, za mu turo da kuɗi, mun ga aikin alheri da kike yi da azumi kuma a cikin gidana ana abinci unguwa unguwa, a zo a bi layi ana karɓa da yamma Duk a Kano, eh, insha Allahu ana karɓa, almajirai na karɓa, manya, tsofaffi, duk dai.
Duk a Kano.
Sannan kuma muna bi muna raba barguna saboda sanyin nan da izo ma, mun sai kamfanin Daso Entertainment ya sai barguna, mun bi mun rarraba wa almajirai a bakin hanya, a titi da suke kwana a waje. Eh, duk dai muna yin wannan. Sannan to ɗin kuma ina yin MC.
Abu na biyu yawa. Irin na biki.
MC a gidan biki, eh, to amma ba sosai nake ba, amma ina yi. Eh, saboda yawanci ba ma daidaitawa da masu yin. So dalilin ma yin MC tawa shine da yawa suna cewa muna so mu ga Daso ido da ido. Mun rasa inda za mu ganta, gari gari, ƙasa ƙasa. To shine sai na tsaya na ce to ya kamata a yi fara yin MC domin an gayyace ni duk gidan biki za a yi hotuna da mutane, in yi hotuna da su, ana so a za kuma a ganni live. Yau gani a gidan biki ina performance, ni drama entertainment a wurin gaban ango da amarya, dai a ga Dason dai gata. Saboda hanyar ganin namu yana wa jama'a wuya.
Gaskiya ne.
Eh, to Sai wanda na ɗan manta, ina so ni sanarwar wannan kamfanin Daso Entertainment muke taimakawa almajirai da marasa gata.
Wato a shiga cikin al'umma.
Eh, muna da account number mai suna Daso Entertainment, Zenith Bank, 1016112097.
To.
Sai number waya kuma don a tabbatar ni ɗin ce, kar a ce wani ne ya tura ya buɗe account ɗin da sunan mu, dan ana yi.
Number. Ana
Ana iya, ana cewa 080 2266 8832, lambar kamfani.
Lambar da za a iya kira kenan. To, idan muka karkata kuma koma ɓangaren fina-finai har yanzu, Hajiya Saratu Gidado. Mun san cewa idan kika duba yadda ake fina-finai a baya, kamar yadda na faɗa a ɓangaren fim, kin ga jiya kin ga yau. Kuma mun san cewa duk wanda ya kalli harkar zai ga cewa akwai bambanci. Duk wanda ya kalli 'yan wasan ma zai ga cewa da bambanci a ɓangaren mata, a ɓangaren maza da dai sauransu. Shin da wannan bambance-bambance da aka samu a baya da kuma yanzu, ci gaba aka samu ko ci baya?
Ci gaba aka samu.
Ta yaya?
To, ci gaban shine farko dai kayan na'urar aiki ba irin ta da ba ce. Da kamera saba ta ake akan kafaɗa. Kameraman zai ɗora duk nauyinta haka, ana tafiya haka, ana tafiya, ana nauyi. Yanzu an zo system na tripod, gashi nan za a ɗora a kai, Eh, da kuma Yawwa, kyan hoton da kyan sound.
Hotunan ma.
Bayan haka kuma ilimin technology yana da ƙaruwa. Duk wani abu da ka sani dai kawai ya canza, musamman kayan equipment. Mun samu ci gaba. Haka zalika kuma shi kanshi story ɗin ana samun ci gaba, domin Hausa suka ce sarki goma zamani goma.
Zamani goma.
Eh, ba zai yiwu wai ai yanzu ko da muka zo kan mu zo, ai Allah ya ji gare su ɗan haki su Kasimu Yau. Kai kafin su ma yadda ake gaya mana a da in za a yi drama, kafin su ma babu mata.
Ba su shiga.
Maza ne, saboda ai haramun ne mace ta fito, ai haramun ne mace ta fito.
Maza.
So da haka namiji ne zai shigar mata ya saka mayafi yana kashe murya a haka. To wai shi yake fitowa mijin, ai matar wancan namiji ɗin. A haka ba suke dramar a da kafin su Kasimu Yero ma yanda ake gaya mana. So muka taso daga su Kasimu Yero kuma ane da mata su kuma. Sai aka ga to ya za a yi namiji ya shigar mata, ai haramun ne a musulunci. To shine sai aka shigo da system ɗin mace ta fito ta yi acting ɗin. Tunda dai ba inda namiji zai riƙe ki. A dokar al'adarmu da gargajiyarmu babu nowe namiji ya riƙe mace, ba ma yi. To sai aka suka zo suna wannan, shi ma da su za a yi ai karuwa, sai karuwa ce za ta yi fim. Ya za a yi kuma mace ta shiga wasan? Can fa an ce bai kamata namiji ya sa kayan matan ba.
Ana zagi. An fito da
Dan kar a saka macen.
Kuma dole macen sai ta fito.
To kuma aka saka, kuma an ce ai za ta yi wasan Hausa, ai karuwa ce. A wanda ta drama, drama ne ma ake ta. Ai karuwa ce.
A lokacin gaskiya drama ne.
To ka gani, so dan adam ba ka iya masa. Wallahi muna kiyaye, kuma jama'an mu sun sani hasada ce kawai. Duk kudu sai sun taɓa yaya mata. An kira ni films na Nollywood da yawa. Ko yanzu zan je a March ɗin nan, Allah ya 17 March. Wazo biya ne, Bayarabiya da Bahaushiya da Inyamura, English film ne. Da suka yi min waya, na rantse da Allah cani ba inda namiji zai taɓa ni, suka ce mutum. Duk suna taɓa matansu. Har suna challenge ɗin mu muna hira da su.
Me su
Ya za a yi da gaske ɗanki ya faɗi yana suma, ɗanka ne ka haifa fa.
Ba za ka ɗauke shi ba.
Ka ta namiji ba za ka wata ba wasu ba in a gaske ne muka ce wallahi haka dokan mu take ba.
Ya saba.
Mu al'adar ma haka sai ta dinga min haka wata chorus ko ta ce kai, this is too bad.
Ba
Wannan waye waye Mun ba mu waye ba ai a zuciyar mu ba soyayya bane ka.
Irin koma baya ɗin. Ba ku waye ba, waye ba.
Kuma mijinki ya fito ya riƙe ki, so what? Shi ma yana da mace, ai waye waye. To me idan ya riƙe ki a matsayin na ce mu haka al'adar. Wai fa duk muna kiyaye amma har yanzu zagi ake yan wasan Hausa iska ne.
Muna kiyaye saboda amma har yanzu akwai zagi.
Ɗan wasan Hausa iska
To ai masu zagin har yanzu ba su san wancan yanda wasu suke kallon ma ku ba ku waye ba.
Shi ne ba su gani ba. A tambayar ma da nake so dan hada da wannan, kamar yadda muka duba a baya bayan nan, duk da cewa akwai zagin, amma kuma har ila yau zaki ga cewa akwai waɗanda suke zuwa suna jawa su yan fim ɗin zagi. Yanzu idan kika duba zaki ga cewa misali yadda ake shiga fim a da, kamar yadda kika faɗa kin samu mahaifiyanki kin ya bambanta da yadda ake shiga yanzu. Wannan za ka ga cewa kawai yarinya za ta zo kila bai san inda ta fito ba ya sa ta a fim. Ba ta ganin wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo zagin sosai yanzu?
To ni abin da na ke gani, ba zancen wannan yana sa wata a fim bai san inda ta fito ba. Yanzu yarinya ce ta taho daga a ce dai wata jihar, ba sai na kira ba. Sai ta zo misali Kano, tunda nan ce headquarter cibiyar harkar Hausa fim. Tana so ta shiga fim. Sai ka bi ta can jihar ko shiga mota ka je ka tabbatar da uwarta da ubanta. Idan ta ɗau sojan haya fa, ta buga waya ka bar, wato akwai wani fim, kai dai ka ga mutum.
Suna fim?
Eh, to misali kawai magana ce, kai dai ka ga, ma'ana baka san zuciyarsa ba. In ka ce sai na je na ga iyayenki na tabbatar da ce, to shikenan mu je. Kafin ku tafi ta yi waya, zan zo gidanku, ka ce kai ne babana. Ake ma na sojan haya na aure ma a ɗaura a koma. So ita rayuwa kawai once mutum tarbiyyarsa daga gida da ita so da ita mai kyau ce, babu wani abu. Duk wanda ka ga yana yin abu mara kyau, wallahi tarbiyya ce haka ita so, ba ka isa ka canza shi ba. Because bariki ce harkar fim. Me bariki? Ka zo na zo. Baki san zuciyar yarinya, baki san zuciyar namiji ba. Gari gari, ƙasa ƙasa ma da yan Nijar tun muna suna cikin musu kakkama gidaje a Kano. Wasu haya, wasu ma sun saya. Saboda haka kai dai mutum ya aiki, idan ya ɗauko magana a hukunta shi. Kawai shi kenan. Duk abin da ya ba daidai ba, ƙungiya ta hukunta shi ko gwamnati ta hukunta shi. Amma zancen wai ana kawo mutum a harkar fim ya lalace, ya zo yana jawo magana, ya jawo magana, yanzu kake da ɗa, kake da ɗa a gidanka, yake ja ma magana, sai a ga laifinka kai uba.
Kuma ba ka iya tankwara shi.
Sai a ga laifinka.
Mutanen da na cewa karin magana ce, ka haifi ɗa, ka haifi halinsa, amma ana son tarbiyya. Saboda haka duk masu jawo magana kansu take karewa. Bai kamata a yi mana generalizing ba, a yi mana kuɗin goro ba, sai dai kawai duk wanda ya yi. Kuma ba ma'aikatar da ba nagari, ba ma'aikatar da ba ɓata gari. Wallahi duk duniya kuma ba sana'ar da ba ɓata gari da kuma nagari. Kowane gida da ɓata gari, nagari, babu 100% perfect.
Tambayar da nake son hada da wannan, Hajiya Saratu Gidado, ban katse ki ba. A matsayin ku misali na manya wanda za mu iya cewa kuna da faɗa a jihar harkar abin da ya shafi fina-finan, wani ƙoƙari kuke kuna na ganin cewa ma an magance irin waɗannan matsalolin? Kamar yadda kika faɗa, akwai wacce suke zuwa su ja ma kansu zagin. Shin kukan a matsayin ku na manya kukan kira su idan irin abin ya faru, ku tattauna da su idan har za su ji kuma su faɗa?
Ayo, ba su jima ai sai a hukunci kansu. Dole su ji, ai ƙungiya ce. Ƙungiyar 'yan wasan Hausa. Muna da Artist Council Guild. Muna da Directors Guild, ana da wane ne, ga suna duk, Producers Guild da masu kamara duka, Editors Guild, duk akwai.
Da Da mawaƙa.
Sai ta haɗa ta zama ƙungiya ɗaya. Sai dai branch branch a reshe reshe gashi. So duk wani ɗan fim ko 'yar fim muna da ƙungiyar mu. Muna da ƙungiyar mata zalla ma 'yan fim, Kannywood Women Association of Nigeria. Mu duk na Nigeria, kowace jiha ma tana ƙarƙashin mu. Mata ne zalla na 'yan fim. Muke da ƙungiyar mu ta kuma mai ƙarfi ce, da rijistar ta CAC da komai mun mata. Ni ce secretary general na ƙungiyar Kannywood Women Association of Nigeria.
Na ƙungiyar mata.
Hauwa A. Bello ita ce president, yes.
Shugaba.
Mata ne zalla.
So tambayan da nake so miki, Aunty Saratu, a harkan fina-finai dole akwai wanda kake jin daɗin acting tare da shi da sauransu, kana son a haɗa ka da shi. A ɓarayin maza, irin wanda wane ne kika fi son a sa shi a mijinki? Sannan a 'ya'ya ma, su waye kike son a riƙa haɗa su ki da su a matsayin 'ya'yanki a fim?
Kun san duk kina son kowa, amma dai
Eh, su waye dai kika fi kaman
Jin daɗin aiki ko?
kusanci za a ce.
Arithmetic ɗin ya zo iri ɗaya.
To gaskiya ba na faɗi. Ya haƙuri. Kamar kana da 'ya'ya ne, ka ce fito ka gaya wa duniya na fi son wani. Sauran ba su daɗi. Baka san mai jin kanka ba. Sai Allah.
Yanzu kin bar masu
Wanda ka fi son, wanda ka fi son, ta wuya wahala.
To shikenan, na soke wannan tambayar, na fahimci inda kike, abin da ke nufi.
It's personal.
To a fim fa, wani fim kika fi sha'awar yau aka ce miki ga script ki sai an baki karanta?
Matsayin da ta fi so.
Akwai matsayi kala-kala da kike fitowa: Salaha, muguwa, mai faɗa da siriki, mai koran kishiyoyi, duka da sauransu. Wanne ne ya kika fi jin daɗin yi sosai?
Na fi son negative role.
Negative.
Eh, negative role. Ɓangaren rashin gaskiya, ɓangaren rigima, ɓangaren faɗa.
Wata kin fi so da ki zo ki samu sirikin ki ci mara.
Ni a son nawa na fi so. Eh mana.
Yau.
Amma Wasila, abin da ba mu tambaye ta abin da ba mu tambaye ta ba shine, hakan bai ja mata ko ya shafi rayuwanki a waje haka?
A so na na fi so. Ai yanzu shafar rayuwa ai sai alheri.
Yanzu wani ya ce kai ai ga mu.
Ai yanzu zan fito a dinga dungure min kai ina kuka ana waye. Wallahi mutanen ba su kalli fim din ba.
Gaskiya ne.
Ai yanzu nan ina yin ma wani skit a Instagram page ina da a YouTube channel ina mai suna Saratu Daso TV. Ina sa shi kullum. Ina tallata mutane ku shiga YouTube ɗina mai suna Saratu Daso TV.
Za su gani.
Instagram handle ɗina kuma @SaratuDaso. Za ku sha dariya. Yanzu kusan kullum sai na yi drama. Yar kaɗan na yi ta na ɗora ta don a ci dariya.
Iri ne misali?
Kaga akwai dasa ta ashe dasa na shan wiwi.
Oh, na gani. Wanda za su gani ma.
Yawwa, ka gani.
Shi ne nake so ce dama mun ganki kin ce ke kina shan wiwi.
Za su gani.
To akwai dasa ta fara gadin gida, ta ƙare mata tana gadin gida.
Mai gadi kika koma?
Eh, mai gadi.
A cikin ɗan
Wata Mai gadi na gida a gate.
Mai gadi dai.
Shi nake gaya muku, yanzu na kirkiro da kaina wanda ni nake yin skit ɗin, ɗan short video, sai in wulla domin in entertain ɗin masoyana. Masoyan suke son ganin ɗan ban dariyan nan dai su ci gaba da gani. Saboda haka ga su na iri iri. Akwai da na so in saka an kusa a wani tsirara, sai na ƙyale dai, sai na yi title ɗin da wata mata ta kusa cirewa da kayan jikinta saboda kayanta ne na saka daga bani wankau. To shi ma na ɗora shi Eh, ai skit skit nake.
Oh, kin yi wanki da guga kenan.
Kowanne
Videos ɗin, short short videos nake ɗora.
Shi ne nace akwai na wanki da guga.
Dan a ci dariya.
Na yi na wanki, a ba guga, wankau nake yi. ₦50 ɗan kwali, ₦50 riga, ₦50 zani. Sai ta ganni mun ci karo, na zuyo kwalliya ta da shi za ni gidan biki. Matar.
A duk a cikin bayanai kin ce mana ke Bahaushiya ce.
Ƙwarai, Bakanuwa cikin tsantsa.
Bakanuwa. Ina kika koyo Yarbanci?
Tsakiyar birnin Kano. A ina?
Saboda akan sa ki a role ɗin Berabiya mai niƙa.
Eh, ai da daɗewa ma tsohon dim ne.
Za ta yi maganan Yarbanci na gani.
Ƙasata. Wallahi ba ban yi ba, kawai gwalanci na nake yi. Ai ba Yarbancin ba ne.
Akwai wani yare da kika iya bayan Hausa?
Eh, in ban da English dai to babu wani. To sai Fulatanci namu na yaran.
O za mu yara idan muka dawo.
Ita amma ban iya ba saboda haihuwar tsakiyar cikin birni ce, iyaye da kakanni ne suke Fulani masu kiwo.
Na.
Shine sunan Gidaɗon ya fito a cikin Saratu Gidaɗo.
Dama tambayar da nake so yi kenan, amma kin baje yanzu. Wasila, ina ganin za mu yi ratse a alabashi, idan muka dawo za mu ji a cikin shirin na Kalangu har ila za mu sa ita Saratu Gidado ya Saratu da so ta fito abin da ya shafi, ban san me zan sa ta, ni ba producer bane. Ina ganin kin san me za mu bata?
In za a bata wiwi ɗin ta sha ma ina
A'a, ba shi za mu bada ba, ba za mu yi magana kan wiwi din ba. Sannan abin da za mu bata, ina ganin za mu bata a matsayin kamar tana da gida ne ta bada haya. To ban sani ba, ke ta ba hayan ko
Zan iya ma zaɓa title ɗina da kaina ma. Zan muku title da kyau mai kyau sai ku yi dariya.
To shi kenan, wannan kenan za ta mana idan muka da insha Allahu. A dakace mu, shirin Kalangu dai ke zuwa muku. Za ku iya kuma kallon mu ko kuma sauraron mu kai tsaye a ko'ina faɗin duniya idan kuka bibiye mu ta adireshin mu yanar gizo libertytvradio.com. A dakace mu.
Barkanmu da dawowa, kuna nan dai tare da mu a shirin Kalangu nan da ke zuwa muku kai tsaye a nan tashar Liberty TV.
Na. Sannan muna tare da
Har yau dai muna nan tare da Hajiya Saratu Daso. Tana dai ta bamu dariya, mun je break mun dawo muna dariyan dai, kuma yanzu ma za ta ci gaba da bamu dariya.
Ai na san cewa ba a ma fara ba da dariya
Ba fara ba da dariya ba.
Da saura kam.
Saboda ta ce tana da saƙon da za ta ba masoyanta duk su ma su dara da kyau.
Tunda dai To Yanzu ni ban sani ba, ni a producer zan fito, ina gana ko a director. To yanzu kamar ke zaki shirya mana kamar yadda kika faɗa a matsayin ya, kaddara a ce kina da ya ko kuma ga Wasila, kila ita ce yar taki a lokacin. Yanzu scene din ne ake ciki misali.
To.
Na ina ganin ban sani ba ko za mu iya zuwa three shot, ina ganin kamar zai fi zama yadda za a ga da so Bitrus, a ga kuma har ila yau ita wacce take gabatar kai tsaye. To a gare ki.
Kina ji ko Ummi? Abin da nake so da ke. Mazan yanzu sai da tarairaya. Ba na son sumi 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 ɗin nake kina rufe jikinki da mayafi ba. Wannan zamani ne daban yake da namu irin zamanin mu. Zamanin nan yarinya tana gwaɗalewa tana matse jiki. Ki dinga ɗinkin ki mai tsokin kalangu, sunan wannan shirin mai suna Kalangu. To ki tsokin kalangu a cikin ba tela ki dinga yi. Ba ni san rigar nan tebur. Idan kika tashi tafiya, za ki wuce maza kin hango su can. Sai ki dinga haka kina juyi, kina juyin jikinki ko ta ina ya dinga motsi.
Mama.
Ko mazan yanzu bai da lallaba, na gaya miki abinda suke so kenan yi za mu yi musu. Wayyo Allah, ina ma zan dawo budurwa. Ina ma zan dawo budurwa inda ai shekaru na su datse. Allah da 'yan matan duk sai na kada su. Ah, da namiji abin da ya so kenan. Ya tafi ki zubo kamar buhu. Juyi za ki dinga kina nan lankwaya yadda kika san tsutsa, yadda kika san tarwaɗa haka, tarwaɗa kifi. Ki dinga motsi. Duk jikin ya mace so ake juya. Da haka za ki ja hankalin maza. In ba haka ba yake shekare a cikin gida.
To mama.
Allah ya miki kyau, ya miki sura mai kyau. Kuma sai ki ga wadda ba ta da sura mai kyau, ba ta da kyan fuskar, ba ta da kyan jikin, amma ki ga namiji ana santa, ana me yasa ne mummuna da ita. Shi san me igano. Ki sisi nan take yi. Namijin yanzu suna sa wani kai sumi sumi sumi. Ustaza ya ki samu ustazu dan uwan ki to. Ah, magana ta gaskiya. Wannan ke.
A gaskiya wanda ba shi ganin na ɗan daure dai kawai na gaya miki ba
A tafa
Shi ma ina so in yi dariya.
fashe da dariya
Huɗu ba shedan kenan.
Ko baki ji me ta ce ba? Ah, mama.
To, ta ga abin ya girma.
Na ji abin kankara ta yi yawa ya to ce.